Ana tura ƙeya ta yi gaba. Bahaushe dai har bakin darnin garin su. An kawo bakin darni, sannan dila ce, to kai shege, shin shi kada in nashi ɗiya na cin mutum, kai naka ɗiya ba cin kada shege? Sa'an nan Bahaushe sai tuna ga kada cikin kwando ko cikin bahaɗan wari, kada waƙar waƙar ba damar da ya faɗo. Bahaushe har gida da kada ne ya zo yayyas, mata an ka zaburo da itatuwa, an ka dige ma kada, an ka birkice, an ka here, an ka sai da fata da tsada, nama har an ka ɗan ma makwabta. Kaji in ba bancin dila ba, da kada gama da Bahaushe don jinƙai, ka san jinƙai wuya gare shi. To sai wannan shi kuma da shi da mai ɗaki ne, to kyawu gare ta, iyakar zarafi, ba ta biyan maza, amma tana da yawo. To goma ta yi kwalliya, in ta ta yawo, ta iske magunan ƙatta, bayan ta bi ta wuce, to sai wani shi wa mata ga ƙazahi, sai ce mata in ta wane shegiya, akwai biyan maza gare ta, aini na ya ta hannu gaji, kuma Allah baran mata ga ba ta biyan maza, irin ƙazafin gane na maza. To goma ta yi kwalliya, ta kawo hirarsu, bayan ta bi ta wuce, mutumin gane mata ƙazahi, sai ce mata in ta wane wadda kan san karya take, ni na cinta dai har na gaji, kuma mata ga ga ta da kyau, iyaka zarafi, ai ke mata akwai a tashi. Wannan sai ta ji mutumin gada mata ƙazahi, to ba ta dawo haɗa ba, sai ta yi gida ga mijinta, ta ce ma mijinta, mai gida, ce na'am. To ina son in yi maka wata magana, in kana iya hangurewa. Sai ya ce wata irin magana? To ina son in yi hushi gare ka, in kashe aine da kai, ba auren kowa garin ka, ka jiya sai wani, ka yadda? Ya ce ya yadda. Matar gaga ta da kyau, shi ko mutumin ga mai mata ƙazafin da ba kyau ba kyan kama, ka san mutum ƙazami ya yi kowa sheri. Ke matar ga sai ki yi hushi ga mijin ga. Mijin ga ya zo biko, ta ce aine ya ishe ta, ya ce ya bari. To sai attajirai an kayo cagare ta, ɗan bida aine ba ta da kyawu. Attajirai masu ƙarfi, kowa zai kuwa shi kai, kowa zai kuwa shi kai. To ta hito yawo, sai ta yi karo da mutum nan ga wanda kai mata ƙazahi. Sai ce, a kaga dai wance gwagware? Ta ce i ga muwa, inda dai ba a riga mu ba, ai wance da mun zo. Ta ce a'a, ai matan mutum kabari ne, ka sani ko da kai Allah ya ce a yi, sai ka zo marabanka, ina hadibinka. Sai ya ce to, shi ko mutumin ga ba ya da kyau, ba da kyan kama, kuma ba wani abincin gobe gare shi ba. Ka san mutum ƙazami sheri gare shi. Ta kawo mai ta sha mai ga baki. Ai kullum zuwa suka hira, ɗan abin da ya samu na talauci ta riƙe, ɗan abin da ya samu na wahala ta yi, ta kame. Don mutanen ga masu arzuka ta watse su, shi ɗai a fage, shi ɗai ka zuwa gare ta. Ai ke mata akwa a tashi, haki cika idda, sai ki ce mai kunnen ka nawa? Ya ce biyu. To na cika idda, ka jiya, ka sai goro, ka jiya ɗara mana amre. Ya ce to, ya sai goro an ka ɗara mai aure da matarka, ga ta kamar ka wanke hannu ka taɓa, tana da kyawu iyaka zarafi. Shi ko a cikin gari sai labari ya tashi. A amma dai wane abin na aikin malamai ne, kai malamai waso ne, kai son wa jama'a asiri ne, kai jama'a in dai ba aikin malamai ba, ba kyau ba kyan kama. Diba ga su Alhaji wane da su wane, wai duk ta kore su, shi ko ba kyau ba kyan kama ba dukiya, wa a ce an ɗara mai aure da ita, ita kamar a wanke hannu a taɓa kai, ba banza ba. Labari cikin gari, ke mata ga sai ta zare jikinta, ta yi wajen tsohon miji, ta ce ma tsohon mijin gana ta, kunnen ka nawa? Sai ce biyu. An ɗara ma aure yau, ka jiya da wani. To in ka ji an ɗauke ni da guda, an kai gida ango, ka jiya bayan an kai ni, sun watsa ke ka ta gida ango ina biɗarka. Ka jiya sai ya ce to, da shi ko wanda an ka ɗara ma aure duk inda ya yi, a wani mun ji a ce an ɗara aure, i an ɗara. To ai ta hankuri, to ai hankuri dole ne, duk inda ya bi, a akwa a tashi. Sai ga matar ga An ɗauko za a kai wa gidan ango. Ka san mutum in an ce mai ango ne, za a kai mai amarya, bai tsayawa da shiya. Sai ya kwata ya yi cikin gari, an ka ɗauko amarya da guda da komi har gidan angon. Aka kai amarya an ka sauke mata kaya. To ‘yan kawo ta an ka watsike, sai ga angon na cikin gari ya zaka bakin garka, ya zaka bakin gida, ya zaka cikin abokai nai, yadda an yadda ‘yan riga ta an yi zanne cikin abokai, ana ta labari. A wani amarya an ce ta shigo, iya ta shigo, to ai ta hankuri, sai ta yi hankuri dole ne. Kowa zaka a wani mai amarya, ai an ce ta shigo, ta i ta shigo, tana nan kunya iya, to ai ta hankuri, ai hankuri dole ne. A kasan mutum ya an ce mai ango ne, ba jimirin hira da ta sai bige hayar ga riga ta yi, fit za a shigewa gida. To jama'a sai su waye, sai ta ce tsohon mijin gana ta, ga ni na shigowa, ga ni na shigowa. Ka jiya sai ce to ka matan ka ɗakin ga, ka gama da hannuwanka ka murde, kai ta shillo da kasan shemage na yi. Ka jiya in ya shigo ya yi zanne, ni ya shi na rungume, ina tsikara ta yi, shina zan balle. Ka jiya in ka ji da shahawa na, to ka yi ƙara ƙara ka fado tsakaninmu, ko mi ka ce bai ma gaddama. Ka jiya sai ce to, uwar miji ya haihuwa ta yi bisa ga tankar ɗaki. Sai ga ango ya shigo cikin ɗaki, ya yi ɗaki ba hitila. Ya ce ma amarya ke wancan an kai ɗakin ga ba hitila, ce don Allah a kunna hitila. Ta ce mi za mu yi da wuta kai, ga ka ango kuma ni amarya, mi za mu yi da wuta? Daga Allah ka to mu yi kwancan mu. Sai ango ce ai gaskiya ki. Sai kama zariyar wando ya katse, bai ko tsaya kwancewa ba. Wai shi mai amarya ya sha amarya ya rungumi, suna tsabara sai suna ta mana hiƙa, suna je kai ne ga bango. Shi mai amarya, ka san mace kowa ta ka taɓi, ka san ba wa buya ta miƙe, sai buya ta miƙe. Ya ce ya haya amarya ga ai can kai garai, sai shi ana motsi can kai garai, raka can kai garai ga tanka, raka kas da can nagun kai garai, daga ɗaki ya fado ƙido ya ce yoni Allah na matsu. Ta ce na matsu, ai ya kayan kana biya ta, kana kashe mini an gaye, har da wanga angon maka hankule ma ango ta yi kyawa. Ango dan ba farat dan ba jaga da gudu, ya biyo gode bai tsaye, yana ta kowa jama'a don Allah ai min gudunmuwa, na mutu ga cikin ɗaki na, jama'a ku min gudunmuwa, ai na mutu ga cikin ɗaki na. Jama'a sun ka zaburo, ta mai ɗaki ta kargami, a ta bugun ɗaki, ke wance, ke wance, kuma tana bacci. Can ta miƙa ta ce eh, ke mijin ki ya rigo da bai ya ce ga na cikin ɗaki. Ta ce jama'a kun taɓa shan abu na matsu, ni ya kwana ni kai, ni wallahi ban san abin da ya same shi, motsuwa da same shi. In kuna kama dan uwanku ku ɗaure, a kama shi a ɗaure, ɗakin da abba ni buɗewa, ya shigo ya sabata ni. Dangi suka ce a gaskiya ki, tun haka ya ta mura wuri. Dangi ko an ka dawo gare, an ka samu ɗan buwa ba an ka aniya rabka. Ya ce jama'a wallahi Allah da hankali na, sha cikin ɗakin na matsu, ka jama'a da Allah ku ba shi kashi, wallahi ka ne ya same shi. A jama'a wallahi da hankali na, kina magana kina gaddama ana rabka tai. Kun kalla kina iya dai mai da magana, har ya kai ba shi iya mai da magana, harshe ne ya kare. An ka yawo shi bakin ko ɗakin mata tai an ka yar rashab, a ka ture an ka ɓanta lamai. Dangi sun ka watse wasu, da shi ko tsohon mijin ga, shi na bisa gadon matar ga. Ana labari ga mai gidan ganin bakin ko ɗaki an tungumi. Sai ce jama'a wallahi ga suna suna da mi, ga sai jama'a suna labari. Ke mata ga sai ki leko ka ce a Allah sai wake ma, ni inda na san motsatse ne kai, da ba tsere batun an yanka. Sai ta ba ɗaki kam ta rihi. A koma tsohon mijin ga su sha runguma. In zuwa ya ta waye, tsohon mijin ya koma inda ba zan kaɓa gado, ya yi kwanci ne. In an dawa abinci a miƙa mai nashi ya ci. In dare ya dawo haye gado. Miji shi ko in zuwa ya ta waye, dangi na kuwa kallo nai, ana na kuwa gani nai, goma yin nisa, ya ce sha cikin ɗakin nan wallahi bai hito ba. Sha cikin ɗakin nan, sai dangi ce Allah sauwaƙe ma, ta ba ɗaki kar da ruhi, har an ka cika ma sati guda. Sai ta ce ma dangi ne a taru, dangi an ka taru. Ta ce a matsa a kwance shi. Sun ka ce a'a gada a kwance, kuma ya bige wani. Ta ce a dai kwance. Dangi an ka matsa cikin tsoro, a kwance mai ɗauri. Ga bugu ya isai, ya li'ita. Ta ce to lahiya lau yake, ba ya da haukan komi, ni sai hauka da ƙarfi, ni liƙa mai. Tunda lokacin da ina gidan mijina, goma ne kwalliya na ta yawo, in na kai wurin hirarsu, sai ya ce ‘yan banza nike, Biyan maza ni kai. To saboda haka dai ni tsira batun aine nai, ni gwada mai ina yan banzan kuma ina biyan mazan. Yanzu ko bai sa mai idda ba, balle in ce akwai aine nai, sai in sa kwasa kayana in koma gidan tsohon mijina. Sai ta koma ɗaka tana ɓantalar kayanta tana kaiwa gidan tsohon mijinta. Shi ko ba dukiya tai, ga bugu ya sai kuma ya tabbata mahaukaci. Wannan ta ƙare. To sai wannan ita ko yarinyar nan har ta gaji, kowa zaka neman ta amre, ta ce dibi ka goronka a zaka a kawo, kowa zaka buɗe ta aure, ta ce dibi ka goronka. Yarinyar da ba ta ga dai wanda ba ta so ba, duk dai ta waɗi sati guda. Sati da ya kama gidan da ya cika mutane tun da bakin garka kau har tsakiyar gida, kowa shi na buƙatar ko wance ki ito ki ba mu wanda an miji. Ta ce haba jama'a, an taɓa kwantar kai banban da mai kitso in ɗara aran gidan uwaye na ba mai labari, ina a gidan uwayenki? Ta ce ba ruwan kowa sai wanda aka buƙata ta. Kowa ce shi ba. Sai uku sun ce ke mu muna zuwa ko lahira ce, a muna zuwa. Kowa ya koma gida ya ɗano ma kayan yaƙi, an ka sa ma yarinya gaba, an ka tashi an ka darlaza. Tun ana wuce garuruwa har an ka horma daji wanda a sakaliya ta yi, an kai tsakiyar daji, an ka isko ma zakoki, zaki guda uku, guda ƙauyen hanya, guda ƙauyen hanya, guda tsakiyar hanya. Zaki ya tashi ya gurnani, ya miƙa ma tsara ta yi gashin baya. Ke yarinya tsaka katanga ki dole kuka. Sun ka ce ke wace mi kika kuka? Ta ce na ga abin da zai halakar da mu, shi an mawarin kukan ga nau. Sai katta sun ka ce abin da ya taɓa ki dajin ga sai in ba mu da rai. Ta ce ita ai abin da ma sha mata kai nan tana jin ƙishirwa kamar ta yi ta. Sai guda ya ce ma ƴan uwan, kuna iya zakokin ga ita wurin biɗar ruwa? Sun ka ce suna iya, kuma bai san inda ruwa suke ba. Guda cikin dokar daji wurin biɗar ruwa.